Ga abubuwa guda shida da za ku riƙe sirri ta kowane hali. Na ɗaya, kyawawan ayyukanku abu ne mai kyau, ai bai zama dole sai kun sanar da mutane kyawawan ayyukanku ba. Rashin sanar da su kyawawan ayyukanku zai sa ku kasance a cikin kwanciyar hankali. Hakika idan kuka sanar da su kyawawan ayyukanku, hakan zai sa ku kasance a cikin fargaba, kuma za su dinga jin kamar kuna hakan ne don ku tallata kanku. Mutane za ma su fara jin haushinku domin za su dinga ganin ku a matsayin mutum mai alfahari. Idan kuna son kasance a cikin farin ciki, dole ne ku sirrinta irin wannan ayyukan. Idan kuna son kasance a cikin farin ciki, ku gwada yin aikin alkhairi sai ku bar shi a sirri. Za ku yi hakan ne don kwanciyar hankalinku, ba wai don ku burge mutane ba. Idan kuna yin hakan ne don ku tallata kanku, hakan ba zai sa a girmama ku ba, sai dai ma a tsane ku. Allah na jin daɗi ne kawai a lokacin da muka yi wani abu domin shi. Kenan za ku yi aikin alkhairi, za ku taimaki mutum, amma ku bar shi a sirri. Na biyu, sirrin rayuwarku. Sirrin rayuwarku yana ɗaya daga cikin abubuwa masu muhimmanci wajen kasancewa a sirri. Akwai dalilai da yawa ga hakan. Sirrinku sirrinku ne a lokacin da yake a gare ku kawai. Da zaran kun sanar da wani mutum, ba sirrinku ba ne. A lokacin da kuka sanar da wani mutum, me zai faru idan ya sanar da mutane? Kun ɗauki haɗarin shiga cikin mummunan yanayi. Ya kamata ku gane abu guda, alaƙar ku da mutum ba guda ba ce a koyaushe. Idan yanzu kun yarda da shi, za ku sanar da shi. Akwai lokacin da alaƙar ku za ta yi rauni. A lokacin da ta yi rauni, sirrinku ba sirri ba ne ga wannan mutumin. Kuma ƙarfin yanayin da kuka ji a lokacin da kuka sanar da shi sirrinku, wannan ƙarfin yanayin shi zai ji a lokacin da zai tona muku asiri. Ƙarfin yanayin yana iya kasancewa haushi, farin ciki, shauƙi ko baƙin ciki da sauransu. Hakan na faruwa ne a zahiri. Akwai karin magana da ke cewa duk niyyar da aka ɗauka cikin ƙarfin yanayi tana da haɗari sosai. Ku riƙe sirrinku don ku kaɗai kenan. Na uku, burinku da aikin da kuke yi domin cin masa. Hakan na iya tahowa da tambayoyi da dama. Zai sanar da mutane abin da yake son cimma a shekaru masu zuwa, amma akwai dalilai masu ƙarfi don sirrinta duk wannan. Dalili na farko, a lokacin da kuka sanar da wani mutum burinku, wannan zai fara turo muku da tunani marar kyau, zai karya muku ƙwarin gwiwa, kuma sai ya fiddo muku hujjoji marar kyau da amfani ga burin naku, kuma sai ya sa ku yarda cewa ba za ku taɓa cimma wannan burin ba. Zai sa ku haƙura da burinku, shi yasa ya zama dole ku sirrinta burinku. Wani lokacin, a lokacin da ku sanar da mutane wani sabon abu, wani sabon sauyi, za su dinga tsokalar ku. A koyaushe mutane ba sa son sauyi, mutane suna jin daɗin kasancewa a cikin halin da suke ciki, shi yasa ba sa son ci gaba. Suna son kasancewa a cikin yanayin da suka gado, shi yasa suke son kowa ya kasance a hakan. Sai su dinga tsokalar duk wanda ke son ci gaba. Don ware kanku daga wannan baƙin cikin, ku riƙe burinku a cikin sirri kenan. Ba dole ba ne sai kun sanar da mutane lokacin da burinku ya cika. Masoyanku za su yi farin ciki sosai ganin hakan, mahasadanku kuma za su yi nesa da ku. A wurin yadda wata karin magana ke cewa, kar ka sanar da mutane cikar burinka, ka bari nasararka ta bayyana kanta. Na huɗu, arzikinku. Yana da muhimmanci sirrinta arzikinku ko samunku. Akwai hujjojin da za su sa ku yi hakan. Hujja ta farko ita ce mutane za su iya yin hasadar ku a lokacin da suka gane cewa kun fi su kuɗi. Da zarar sun san da hakan, za su yi ƙoƙarin ganin kun rasa su ta kowane hali. Za ku fara samun barazana. Duk wannan barazanar don karya muku ƙwarin gwiwa. Shi yasa wannan ya zama hujjar sirrinta arzikinku. Mutane kullum za su dinga jiran ku saya musu wani abu. Da zarar ba su samu yadda suke so a gare ku ba, za su dinga cewa kuna da alfahari ko girman kai. A lokacin da kuma kuka gane cewa kuɗinsu sun fi naku, za ku yi ƙasa a gwiwa. Hakan zai sa ku fara tunanin samun kuɗi ta kowane hali. A wannan yanayin za ku iya amfani da hanyoyi marar kyau wajen samun kuɗi. Mafita guda ce a wannan yanayin shine sirrinta arzikinku. Hakika ba dole ba ne sai kun sanar da mutane samunku. Ya kamata su samu shakku akan samunku. A hakan za ku yi aiki a cikin natsuwa. Za ku sanar da mutane a lokacin da kuka gama kuma kun yi nasara, kamar manyan masu kuɗi. Na biyar, rauninku. Rauninku shine abu mafi muhimmanci da za ku bari a sirri. Bai ma cancanta ku kwatanta hujjar samun raunin ba. Idan ku sanar da mutane rauninku, kamar kun soka ma kanku wuƙa ne, kun sanar da su inda za su farmake ku. Mutane kullum suna neman rauninku. A lokacin da ku sanar da su, kun ja su ƙware ku. Hakika a lokacin da ku sanar da wani mutum rauninku, za ku yi sukuni ne na ɗan gajeren lokaci, amma wannan gajeren sukunin zai zo da haɗari marar iyaka. Ya kamata ku gane cewa ya kamata ku sirrinta rauninku ga mutane ko ga wanda kuka fi yarda da su ne, saboda munanan mutane kullum suna neman inda za su ƙware ku. Da zarar kun sanar da su, ba sai sun ɓata lokaci wajen neman rauninku ba, kenan za su ji sauƙi wajen ƙwarar ku. A lokacin da mutane suka san rauninku, ko da kun warke daga raunin, ba za su yarda da ku ba, za su dinga tuhumar ku ga hakan.